Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Adamsi, wallafar Zainab Maman Ihsan. Kai tsaye Adamsi gidansa ya koma, inda ya kai wa Amina ɗaya ledar da ya siyo daga supermarket. Kwanci tashi asaran mai rai, yau saura kwanaki 7 auren Adamsi da Fauziya, yayin da kowane ango da amarya za ku ga yana zumuɗi da farin ciki, amma a wurin Adamsi da Fauziya aka san haka ne, domin kuwa Fauziya ba ta ƙaunar ganin Adamsi yanzu, ta tsane shi sosai. Ko kiran sunansa ta ji an yi sai gabanta ya faɗi, ita kanta bata san dalilin hakan ba, don a iya saninta tana matuƙar ƙaunar Adamsi a cikin zuciyarta. Ba ta son ransa ya ɓaci, kullum ba ta da wani buri da ya wuce ta mallake shi a matsayin abokin rayuwarta. Amma yanzu kam ya zamo tamkar mujiya a wurinta, ko ɗaukar wayarsa ma ba ta yi. Yayi ta kira ba ta ɗagawa, ko text message yayi mata ba ta maida masa reply, ƙarshe ma sai ta yi blocking nasa. Da abin ya ishe shi ne, ana saura kwana 3 ɗaurin aure ya je ya samu baban Fauziya bayan sallar isha'i. Bayan sun gaisa ne, baban Fauziya ya kalli Adamsi ya ce, "Ya shirye-shirye?" "Alhamdulillahi baba." Shiru ne ya biyo baya inda baban Fauziya ya ce, "Lafiya dai ko akwai wata matsala ne?" "Eh baba, akwai wata 'yar matsala." "Subhanallah, to ina jinka." "Baba, yanzu gaba ɗaya na kasa gane kan Fauziya. Yanzu akalla mun kai sati 3 ba mu yi maganar arziki da ita ba. Gaba ɗaya ta daina ɗaukar wayata. Ko message na tura mata ba ta amsawa. Ƙarshe ma dai blocking ɗina ta yi. Ko na zo gidan nan na aika ba ta fitowa. Haka zan gaji da zaman jiranta na haƙura na tafi. Har abokina da ke unguwar nan Sadiq ya zo ya same ni, sai take sanar da shi cewa wai yanzu ba ta so na, ta canja ra'ayinta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka Fauziya za ta yi?" Jinjina kai Adamsi ya yi tare da cewa, "Kwarai kuwa, yanzu haka na janye zancen aurenta, dan da muguwar rawa gwammakin tashi." Shiru baban Fauziya ya yi tare da cewa, "Ka bani kwanaki 2 zan bincika lamarin, na san inda matsalar take." Godiya Adamsi ya yi masa tare da yin sallama ya tafi. Ko da baban Fauziya ya koma gida ya tambaye ta, sai ta nuna ita ba ta son sa. Don haka babanta da mamanta suka yi mata faɗa sosai, kamar ta haƙura, amma a zuciyarta ba haka ba ne. A can Kaduna kuwa wasu matasan 'yan mata ne waɗanda ba su wuce shekaru 15 ba. Ɗaya tana wanke kwanuka, ɗaya kuma tana sanye da kayan makarantar boko tana shan koko. Wacce take sanye da kayan makarantar bokon ce ta kalli mai wanke kwanukan ta ce, "Ke Humaira, ki yi sauri ki ƙarasa wanke-wanken nan ki zo na aike ki." Mahaifinsu da ke fitowa daga ɗakinsa ne ya kalli wacce ke sanye da kayan makarantar ya ce, "Salma, me yasa kike wa yarinyar nan haka ne? Tana aiki kina mata ihun ta gama ki zo ta aike ta, ke aikin me kike yi da ba za ki je aiken da kanki ba?" Tura baki ta yi da cewa, "Ni fa makaranta zan je baba." "To ita ba za ta je makarantar ba ne komi?" Kallon Humaira ya yi tare da cewa, "Me yasa ke baki shirya zuwa makarantar ba?" "Baba, inna ce ta hana ni zuwa makaranta, wai ta cire ni daga makarantar." Kallon mamaki yake mata tare da cewa, "Akan me ta cire ki daga makaranta?" "Wai idan na je makaranta ba wacce ta dinga yi mata ayyukan gida da kuma aiken ɗiban ruwa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya juya ya kalli ƙofar ɗakin inna tare da cewa, "Habi, Habi." Inna da ke cikin ɗaki tana jin duk maganar da suke yi ta fito da cewa, "Lafiya malam kake kwala min kira da sassafen nan haka? Akan wani dalili yasa zaki hana Humaira zuwa makaranta? Bayan ga yarki nan baki hana ta ba sai ita." Cikin nuna isa da gadara ta ce, "Saboda ni ba baiwar ta bace kuma ba baiwar uwarta bace. Idan ta je makarantar ni ce zan dinga ayyukan gidan ko yaya kake so a yi?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba zai yiwu ba wallahi. Lokacin da uwarta ke da rai, duk ranar girkin uwarta, uwarta ce take ayyukan gidan nan, sai dai idan ‘yarta ta taya ta. To ni ma duk ranar girki na ni nake ayyukan gidan nan, sai dai idan ‘yata ce ta taya ni. Don haka ba zai yiwu a ce uwarta ta mutu sannan ni na dinga yi mata ayyukan gida ba, wallahi ba zai yiwu ba. Yanzu Habi, uwar yarinyar nan tana raye kin yi kishi da ita, sannan bayan ranta ma sai kin yi kishi da yadda ta haifa." Taɓe baki Habi ta yi da cewa, "Dama na sani haka abin yake ai, lokacin da uwar ke da rai ita ce matar so, yanzu ba ta da rai kuma ‘yarta ita ce ‘yar so ko?" Kallon Humaira da ke zub da kwalla ta yi tare da cewa, "Ki sani na kashe karatunki, matuƙar kika fita a gidan nan da sunan zuwa makaranta kika dawo, wallahi sai na kusan kashe ki. Sannan kuma wanke-wanke da shara da wankin kayana da na Salma suna kanki. Ɗiban ruwa ma ke ce."
Dakan garin kunu da na fura ma duk ke ce ki rubuta ki ajiye, karatu kan ba za ki same shi ba wallahi. Kuka Humaira ta fashe da shi na baƙin ciki, yayin da Salma kuma ke farin ciki da hukuncin da uwarta ta yanke. Dan dama Humaira ta fi ta ƙoƙari, kowane lokaci ita ke zuwa na ɗaya a makaranta. Hakan na ƙona mata rai don ita ce kusan ta ƙarshe. Cikin ɓacin rai Malam Musa ya kalli Habi ya ce, "Baki isa ba, ni zan yanke hukunci a gidana ba ke ba, dan ni ne mai gidan ba ke ba." Dariya ta sheƙe da shi ta ce, "Malam Musa kenan. Da ne kake mai gida lokacin da kake da abin yi, ba wai yanzu da baka da abin yi ko sana'ar yi ba. Tunda ni nake sana'a nake ɗaukar nauyin gidan nan, ai kuwa ni ce mai gida ba kowa ba. Don haka talla ma za ta fara zuwa." Da sauri ya kalle ta tare da cewa, "Talla?" Jinjina kai ta yi cikin isa ta ce, "Ƙwarai kuwa. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ne za a ɗaura auren Adamsi da Fauziya." Jama'a sun taru a ƙofar gidan su Fauziya, dangin amarya da dangin ango da 'yan uwa da abokanan arziki. Kowa ya hallara, ango da abokanansa ma duk suna nan. An fara gabatar da ɗaurin aure, ga waliyin ango ga na amarya, inda waliyin ango ya fara magana da cewa, "Ni Alhaji Kabiru ina nema wa ɗana auren Fau." Ai bai ƙarasa faɗan sunan Fauziya ba, ya ji ana faɗin, "Ku dakatar da wannan ɗaurin auren." Muryar mace suka jiyo, kowa ya fara kalle-kalle don sanin wace ce take wannan maganar. Me zai kawo mace wajen ɗaurin auren nan? Nan fa aka fara kallon kallo. Fauziya ce tsaye a wajen hajaran majaran tamkar wata zautacciya, zubewa ta yi ta durƙusa a kan gwiwarta tare da fashewa da wani matsanancin kuka. Kallon mahaifinsu ta yi tare da cewa, "Don Allah kada a ɗaura auren nan, wallahi ba na son auren nan, idan aka ɗaura shi zan iya mutuwa." Ta ƙarashe magana tana mai fashewa da wani sabon kuka. Miƙewa tsaye ta yi za ta nufo inda mahaifinta yake zaune. Ganin haka ya sa ya miƙe tare nufarta. Yana ƙarasawa gabanta ya wanke ta da tagwayen maruka akan fuskarta. Sake ɗaga hannu ya yi da niyyar kai mata mari, sai Adamsi ya yi saurin shiga tsakanin tare da cewa, "Don Allah baba ka yi haƙuri, a dakatar da wannan ɗaurin auren, ni na janye, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu." Cikin tsananin ɓacin rai mahaifinta ya ce, "Fauziya, irin tarbiyyar da na baki kenan, ni zaki kunyata a gaban jama'ar da na tara?" Cikin kuka ta ce, "Don Allah baba ka yi haƙuri, wallahi zuciyata ba ta son sa." "Da can baki san da ba kya son sa ba a lokacin da kika kawo shi a matsayin mijin da zaki aura? To baki isa ba, ko kukan jini zaki yi, ke ko mutuwa zaki yi sai dai ki mutu, amma wannan auren ba makawa sai an ɗaura shi. Ka yi haƙuri baba ka gafarce ni. Amma tunda har an kai ga haka, ta fito da kanta ta ce ba ta so na, ba ta son auren nan, to na haƙura da Fauziya har abada." Baba ya bar wajen cikin tsananin ɓacin rai yana huci. Adamsi kallon Fauziya ya yi tare da cewa, "Me yasa ba kya so na? Na yi miki laifi ne? Da can me yasa baki ce ba kya so na ba sai yanzu?" Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba na son auren ka, ka taimaka kada ka bari babana ya haɗa wannan auren, ka tausaya wa rayuwata." Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Adamsi ya yi tare da cewa, "Ba za a ɗaura ba tunda ba kya son auren nan. Ni ma ba zan taɓa auren macen da ba ta sona ba, tashi ki tafi gida kawai." Jikinta na rawa ta yi masa godiya ta bar wajen. Komawa ya yi wajen mahaifin Fauziya tare da bashi haƙuri yana tausarsa, don ganin cewa ya samu nutsuwa, yayin da shi ma kansa Adamsin ƙarfin hali kawai yake yi, zuciyarsa ta farfasa take yi tana masa zogi. Abokanansa ne suka ja shi suka nufi mota, Sadiq na mazaunin driver, yayin da shi kuma Adamsi yana zaune a gefensa. Sai abokanansa su uku da ke a bayan motar, Babawo, Aminu da kuma Umar. Lokacin da suka hau titi ne Salisu ya juya ya kalli Adamsi ya ce, "Abokina, ni fa wannan al'amarin ya fara bani tsoro. Sau huɗu fa kenan kana yunƙurin yin aure, ko kuma bayan auren zai zama ba zai yiwu ba. Da farko dai ka auri Atika, ita ma haka ranar ɗaurin aure aka fasa, sannan ka fara neman Basma, ita kuma bayan an ɗaura auren ta ƙi yarda ta shiga gidan auren ma, duk yadda aka yi ta ce ba za ta yarda ta zauna da kai ba, aka dinga fama. Ƙarshe dai haka aka haƙura ka sake ta, sannan ga Husna bayan an kai ta gidanka zama ya ƙi daɗi sai gudunka take yi, ita ma ka rabu da ita. Yanzu ga Fauziya ranar ɗaurin aure abin bai yiwu ba. Ya kamata fa ka duba magana ta gaskiya. Mata har guda huɗu kuna soyayya da su, da an zo kan aure sai abu ya lalace, gaskiya ba banza ba." Babawo ya ɗaura da cewa, "Ni fa gani nake kamar aljana ce ta aure shi, shi yasa take raba shi da duk wata macen da ya so zai aura." Girgiza kai Umar ya ce, "Bana tunanin cewa aljana ce ta aure shi, dan idan aljana ce ta aure shi, me yasa za ta bar shi tare da Amina? Ai da har Amina ma sai ta raba su kamar yadda take raba sauran matansa. To ka sani ko Aminar ta fi ƙarfin aljanar ce shi yasa ta bar ta? Dan babu yanda za ta iya da ita." Haka dai suka dinga magana, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Shi dai Adamsi bai ce wa kowa komai ba, su ne dai suke ta faman zantuttukan su, kowa da abin da yake faɗi. Har suka isa ƙofar gidansa bai ce da su komai ba. Gaba ɗaya ji yake duniyar ta masa zafi. Kallon Sadiq ya yi tare da cewa, Ba sai ka shiga ciki ba, tsayar da motar a nan waje sai na ƙarasa, ka tafi da motar zuwa gobe ko anjima idan ka samu lokaci sai ka dawo min da ita. Bai jira cewar su ba, ya sa kai ya shiga cikin gidan. Da sallama ya shiga cikin gidan, a falo ya tarar da Amina da ƙawayenta sai kuma 'yan uwanta da suka zo bikin. Amsa masa sallamar suka yi, inda ƙanwar Amina mai suna Zahariya ta kalle shi tare da cewa, "Ango, ka sha ƙamshi." Sauran jama'ar da ke falon ne suka juyo suna kallon sa cikin mamaki suka ce, "Angon ne ya dawo gida da wuri haka? Ba za ka bari har dare ya yi mu watse ba kafin ka shigo?" Murmushin ƙarfin hali kawai ya yi tare da wucewa zuwa ɗakinsa. Buɗewa ya ya shige, babbar rigarsa ya cire bayan ya cire hularsa. Sannan ya kwance agogon da ke hannunsa, ya rage rigar jikinsa saboda wani zafi da yake ji yana damunsa, duk da sanyin esin da ke ɗakin kuwa. Ƙara gudun esin ya yi sannan ya haye saman gado ya kwanta tare da jan bargo. Wani zazzaɓi ne ya ji yana son kama shi, ya rasa me ke masa daɗi. A hankali ya dinga tuna abubuwan da suka faru da shi ya ce, mata huɗu da farko za su nuna min so da ƙauna. Amma daga baya kuma sai an zo daidai gaɓar aure lokacin dukkaninsu za su zame su guje ni. Cikin guda huɗun biyu ma an ɗaura aure, biyu kuma gabanin ɗaurin auren ne suke fasawa. Shin menene matsalata? Menene aibuna da da farko ba sa lura da cewa ina da wani abu ne ko kuma rashin dacewa da su sai an zo gaɓar aure? Amina, ke kaɗai ce kika zauna da ni. Da ba dan lalurar ki ba, da babu abin da zai sa na nemi wata ƴa mace. Son ƴaƴa ne ya kai ni ga wannan halin. Kwaɗayin yara ne ya sa na haka. An yi ta ɗaya, an yi ta biyu, an yi ta uku, an yi ta huɗu. To babu wata ƴa mace da zan ƙara gani na tare ta da sunan ina son ta insha Allah. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ɗora da cewa na haƙura da kowace ƴa mace. Allah ya bani ikon cinye wannan jarrabawar. Kamar daga sama ya ji an ce amin. Kasancewar ya san ita ce kaɗai za ta shigo masa ɗaki kuma ya ji muryarta duk da bai san lokacin da ta shigo ba. Ɗaga kai ya yi ya ɗan kalle ta sannan ya ɗauke idanunsa daga gare ta a hankali ya ce, don Allah ki fita, ina son kasancewa ni kaɗai. Ta yaya zan fita kuma na je ina bayan na ga ka fita cikin farin ciki da walwala yanzu kuma ka dawo cikin damuwa? Yau ranar farin ciki ne a gare ka kuma ranar murna, to me yasa kake cikin ƙunci? Sannan kuma ka ce wai na fita na barka? Ta ina zan fara? Wallahi zuciyata ba za ta taɓa samun nutsuwa ba sai na ji abin da ke damun mijina. Ta ƙarashe magana tana kallon fuskarsa tare da zama a bakin gado daidai saitin filan da ya ɗora kansa a kai. Gashin kansa take shafawa a hankali cikin sigar lallashi. Ba na son ka cikin damuwa. Na fi son kullum na ganka cikin farin ciki da walwala mijina. Anya ma ka iya zuwa wajen ɗaurin auren kuwa ko kuma jikinka ne ya hana ka zuwa wajen ya sa ka dawo gida? Murmushin takaici ya yi tare da cewa wani ɗaurin aure kuma Amina, ai ba wannan zancen kuma. Ban gane me kake nufi ba. Amina, aure na da Fauziya ya ruguje. Kallon rashin fahimta ta yi masa tare da cewa ban gane me kake nufi ba. Ko kana nufin ka ce min wai an fasa aurenka ne ko kuma yaya ne? Kai kawai ya jinjina mata ba tare da yayi magana ba. Gane amsar da ya bata yasa ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa ne? Ita da kanta ta nufi wajen ɗaurin auren a bainan nasi ta ce ba ta son auren, idan kuma aka ɗaura to za ta kashe kanta. Subhanallahi, wace irin masifa ce wannan? Amma ta yiwu ko ka ɓata mata rai ne yasa ta yi hakan. Ai da ba a dakatar da ɗaurin auren ba an bar ta kawai an ɗaura. Idan ya so daga baya za ta saki jikinta ta haƙura ta fawwala wa Allah komai. Girgiza kai yayi tare da cewa ba za ta haƙura ba. Ai ba tun yau ba ne ta fara nuna ba ta so. Har sai da na je wajen mahaifinta na ce na janye, amma ya dage shi yasa na haƙura da zancen. Sai gashi kankat kenan har wajen ɗaurin auren ta biyo mu. Jinjina kai Amina ta ita ce, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare ku. Allah ya baka wacce ta fita. Saurin girgiza kai yayi tare da cewa gara kawai na haƙura. Mata huɗu fa kenan, to ya kamata na fawwala wa Allah lamarana. Shiru ta yi ta ɗora da cewa za ka iya haƙura da son yaran da kake yi kenan? Ni ma kaina ina masifar son ganin kaya aure ka haifa mana yara don ‘ya'yanka ai ni ma ‘ya'yana ne. Haka ta ci gaba da yi masa kalamai masu daɗi da kwantar masa da hankali, sannan ta ja masa ƙofa ta fita ganin zai yi bacci. Bayan sallar isha'i ‘yan biki suka watse kowa ya tafi gida. Sai dai wasu dangin da suka zo bikin daga wasu garuruwan. Baban Fauziya ne zaune a tabarma a tsakar gidan, sai mamanta da ke zaune a gefenta. Abin duniya duk ya biya ishe su. Fauziya ta gama kunya ta sa idanun mutane, ya rasa wani irin hukunci ma zai ɗauka a kanta. Isa yayan Fauziya ne ya yi sallama ya shigo gidan, amsa masa suka yi, ya ƙaraso ya zo gabansu ya durƙusa cikin girmamawa ya gaida iyayen nasa. Ya ce baba, don Allah ka daina wannan tunanin haka nan, ba na son ganin ku cikin damuwa wallahi ko kaɗan. Ajiyar zuciya baba ya sauke tare da cewa Isa, ba dole ka ga na shiga cikin damuwa ba, ka duba abin da yarinyar nan ta yi mana faɗa zu.
Jinjina kai kawai Isan yayi tare da miƙewa tsaye ya nufi ɗakin Fauziya. Tana zaune a bakin katifarta sai ta ga Yaya Isa ya shigo ɗakin. Ganin yanayin fuskarsa ya sa ta ji gabanta ya faɗi. Kafin ta ankare, aitin ya zare belt ɗin jikinsa ya fara jibgarta kamar Allah ne ya aiko shi. Ihu take tana neman taimako. Kasancewar duk jama'ar kowa na ɗaki. Mamansu da babansu ne kawai a waje, ko da suka ji ihun da take yi ba su damu ba. Jama'ar da ke ɗaki 'yan biki da suka zo daga wasu garuruwan ne suka ji ihun da suka fito a guje, da ƙyar suka iya ƙwatar ta daga hannun Isa, suka dinga yi masa faɗa, bai kula su ba ya fice daga gidan yana huci. A Kaduna, kwance take tana barci misalin ƙarfe 4 na asuba, Habici ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, ganin tana bacci ya sa ta nufi randa ta ɗebi ruwa rabin bokiti tana zuwa ta kwara wa Humaira a jiki. A firgice ta farka tare da sakin nan nauyar ajiyar zuciya. Tashi, ƙarfe 4 na asuba ta yi, kina kwance kina barci bayan kin san ayyukan da ke kanki ko? Daga nan ta fita. Humaira ta kalli yadda jikinta da kanta suka jike sharkaf, gashi lokacin sanyi ne, ruwan kamar na firij. Kuka ta fashe da shi ta haɗa kanta da gwiwar ƙafarta. Dawowa Habi ta yi tare da cewa, "Uwar me kika tsaya yi baki fito ba?" Tashi ta yi ta nufi jakar kayanta da niyyar canja wasu kayan. Tsawar da Habi ta daka mata ne yasa ta dakata tare da cewa, "Inna, sanyi nake ji, zan je na canja wasu kayan ne." "Ba za ki canja ba, haka za ki bar shi a jikinki har sai sun bushe. Dalla fita ki je ki yi min aikin da na sanya ki." Daga nan ta fito ta bar ta a nan tsaye, kayan jikinta na tsiyayar da ruwa. Haka ta fito kamar kazar da kwai ya fashewa a ciki. Bokiti ta ɗauka ta nufi hanyar fita tana rawar sanyi tana zubar da ruwan hawaye. Fita ta yi daga gidan yayin da garin ya yi tsit, babu alamar motsin mutum a nan kusa da su. Kowane ƙofar gida ta wuce a rufe yake, kasancewar lokacin sanyi ne kowa na kudindine a cikin gidansa. Ta yi tafiya mai tsayin mintuna 10 kafin ta kai wajen bohol ɗin da za ta dinga ɗiban ruwan. Haka ta dinga ɗiban ruwan tana zuwa tana kaiwa, ga iskar da ke kaɗawa, ga kayanta da ke jiƙe, tun tana jin sanyin har ta kai ga ta daina jinsa. Sai da ta gama cika komai na gidan lokacin ƙarfe 6 na safiya, ko sallar asuba ba ta yi ba. Kuma bata isa ta ajiye ba sai ta gama. Lokacin da ta ajiye bokitin ƙarshe ne yayi daidai da lokacin da Malam Sani ke dawowa daga masallaci. Kallonta yayi tare da cewa, "Humaira, dama ba kya cikin ɗakin ki?" "Eh baffa, na je ɗebo ruwan ne." Jinjina kai yayi tare da cewa, "Allah ya yi miki albarka." Ta amsa da amin. Wucewa yayi ya nufi ɗakinsa ya shige, ita kuma ta ɗauki buta ta nufi banɗaki. Bayan ta fito ne sai ta ɗaura alwala ta shige ɗakinta don yin sallah. Tana kai raka'ar farko kafin ta yi raka'a ta biyu inna ta dinga ƙwala mata kira. "Humaira, Humaira, ke Humaira, me kike yi ne?" Tana sallah babu damar amsa kiran da ake mata, don haka ta ci gaba da sallarta. Inna da ke tsakar gida ta ji shiru Humaira bata fito ba, kwafa ta yi tare da jinjina kai. Itace ta janyo ta haɗa a murhun daidai lokacin da Humaira ta fito daga ɗakin ta sanye da hijab, ta ƙaraso wajen inna da niyyar ta durƙusa ta gaishe ta. Ai kafin ta ankare ta ji saukar mari a kumatunta, ‘yar ƙara ta saki tare da cewa, "Wallahi sallah nake yi inna, shi yasa sai yanzu na idar." "Sallar asuba fa raka'a biyu ce, a cikin mintuna 2 ya kamata a ce kin gama, amma saboda tsabar wulakanci ne yasa kika yi zaman ki ko? Saboda mugun halin da kika yi gado a wajen uwarki ko?" Dafe kumatunta Humaira ta yi tana zubar da hawaye. Malam Musa ne ya fito daga ɗakin sa ya ce, "Habi, ki ji tsoron Allah akan abin da kike yi wa yarinyar nan. Marainiyar Allah ce fa da bata ji ba bata gani ba, bata yi miki laifin komai ba, amma ki dinga gallaza mata, wallahi Allah yana ganin ki." "To ya kake so na yi? Tun yaushe nake kiranta akan ta zo ta hura wutan nan a dama koko ta fita da shi talla, amma bata fito ba. Tana ji na tsabar wulakanci amma ta yi shiru ko?" Juyawa ta yi ta kalli Humaira ta ce, "Ba za ki haɗa wutar ba kin tsaya ko me kike jira?" Durƙusawa ta yi ta fara ƙoƙarin hura wutar. Mahaifinsu ya shige ɗaki inda inna ta ci gaba da balbalin masifa. "Idan bata je ta yi tallar kokon ba ya kake so na yi? Ko kashe ka za a yi, na san baka da kuɗin da zaka bayar a yi cefane a gidan nan." Bayan Humaira ta hura wutar ne ta ɗaura tukunyar da za ta ɗaura ruwan koko. Kwanukan wanke-wanke ta fito da su ta haɗa a tsakar gidan inda suke yin wanke-wanke. Bayan ta kammala wanke-wanke ne sai ta share tsakar gida, inna kuma ta dama koko. Kallon Humaira ta yi tare da cewa, "Ki tafi ɗakin Salma ki tayar da ita ta yi shirin zuwa makaranta." Ɗakin Salma ta nufa, ta tarar da ita tana ta sharar bacci, da alama ma ko sallar asuba ba ta yi ba. "Salma, Salma." Bugun ƙafarta ta yi a hankali sai ta motsa tana yamutsa fuska ta ce, "Ke ni sa'ar ki ce da zaki dinga kirana da Salma? To ai na ga ba wani girma na kika yi ba ko wata ɗaya kawai kika bani." Inna da ke tsakar gida ta jiyo muryar ta ce, "To rasa kunya, ko kwana ɗaya ne ai ta girme ki ko, don haka idan na sake jin kin kira ta da Salma sai na fasa miki baki." Humaira dai fitowa ta yi inda Inna ta ce, "Salma, maza ki fito, ke da zaki je makaranta, kada ki biye ma wannan da babu inda za ta je sai zaman kashe zani."
Humaira ce ta ƙaraso wajen Inna tare da cewa, "Inna, dan Allah na ɗan ɗebi ruwan zafin nan na yi wanka da shi, wallahi sanyi nake ji." "Sanyin ya kashe ki, wannan ruwan zafin na mai zuwa makaranta ne, Salma ce za ta yi wanka da shi, kin ji ko? Don haka ki ɗebi ruwan randa ki yi da shi, sannan ki zo ki ɗauki koko ki fitar min da shi waje." Haka ta ɗebi ruwan da ta ɗebo da asuba ta yi wanka da shi. Bayan ta fito ne ta shige ɗaki da sauri-sauri saboda yanayin sanyin da ake ciki, ga iskar da ke kaɗawa, ga wanka da ruwa mai sanyi, hakan yasa take jin sanyi sosai. Bayan ta shafa mai ne da ɗan powder, ta sanya wata riga da zani ta atamfa, duk da cewar ta koɗe amma a wanke suke tas, babu alamar datti. Hijabinta ta ɗauka tare da sakawa ta fito zuwa tsakar gidan. Daidai lokacin da Salma ta fito daga ɗaki tana yamutsa fuska da yin miƙa kamar wacce ta yi aiki ta gaji. Kallon Humaira ta yi tare da cewa, "Ke, ɗebi ruwan zafin nan ki sirka ki kai min banɗaki na yi wanka." Bata isa ta ce ba za ta yi ba ko kuma ta musa, don haka ta buɗe tukunyar ta zuba mata ruwan zafin ta kai mata banɗaki. Bayan ta fito ne ta ɗauki bokitin kunun kokon ta fita da shi zuwa ƙofar gida. Bayan ta ajiye ta dawo, ta ɗauki wani bokitin da ruwa ke ciki wanda za ta dinga wanke robobin kunu idan wani ya shanye. Ta ɗauki robobin da ludayin ta fita. Ko da ta fita ta tarar da masu siyan kunun har sun fara zuwa suna jiranta. Nan da nan ta fara saida musu kokon. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.